Wasu 'yan sanda guda uku sun shiga matsala, inda yanzu ma abin da suka yi ma ya sa su sun rasa aikinsu kenan a jihar Kano. Peter Obi kuma kwanakin baya a cikin watan Afrilu ɗin nan an tsayar da shi a wato Heathrow Airport da yake London akan cewa ya yi laifi, kuma 'yan sanda dole suka tsayar da shi na immigration kenan. Wani kuma mutum saboda baya son gajarta ya je ya yi duk abin da zai yi ya ƙara tsayin shi. Shin ya aka yi wannan? Sannan kuma kada mu manta akwai kuma Achraf Hakimi, wanda mutane ke ta magana kan cewa matan shi ta nema su rabu kuma ta so ta ƙarfi rabin dukiyarsa, wanda maza kam, especially na 'yan Najeriya, suke ta ca saboda farin ciki inda abun ya kasance. Idan kuna son ku ji duka wannan labarin, ku biyo, kada ku tafi ko ina saboda labarin fa suna da daɗin ji.
Kundin Sumayya TV na sanyaya zuciya. Kasance da YouTube channel na Sumayya domin faɗakarwa.
Kundin Sumayya. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barka da sake saduwa da ku a tashar YouTube ina Kundin Sumayya, inda nake kawo muku tattaunawa, labarai na gida da waje da dai abubuwa da dama. Idan yau kuke fara ganin fuska na, suna na Sumayya Abubakar, kamar inda kuka je sunan tashar, kuma ni 'yar jarida ce. Idan na samu lokaci nakan kawo labarai, abubuwan da suke faruwa a duniya, wato na gida da na waje, sannan kuma in kawo tattaunawa wani lokaci da mutane. Duk da dai kwana biyu ina da ayyuka da yawa, ban samu na zauna da mutum da za mu yi wani dan magana akan abubuwa da suka shafe mu na yau da kullum ba, amma insha Allahu ba za a jima ba za mu kawo muku wasu abubuwa. Saboda haka idan akwai abin da kuke so in kawo mu yi magana a kai, to da Allah zan so in ji wayannan ra'ayoyinku a comment section kenan. Ga wanda suke dawowa kuma, na gode, na gode da dawowa. Ku yi subscribing, sannan kuma ku danna ƙararrawa, ku yi abin da kuke gani akan screen ɗinku kenan, saboda ku san duk lokacin da na ɗora sabon bidiyo. To yanzu fa mu garzaya da sauri don mu ji cikakken labaran. Mu fara da labarin 'yan sanda guda uku wanda suka rasa aikinsu a jihar Kano. Wato 'yan sandan nan su ne aka tura su saboda su yi aiki tare da mawaƙi Rarara, Dauda Kahutu Rarara kenan. To suna nan tare da shi ko kusa inda abubuwan siyasa yake da kuma abubuwan irin ana son a nuna cewa a'a, muna tare da kai, muna jin daɗin aiki da kai, ko kuma ya dai washi haka. To akwai lokacin da Rarara aka zo ɗaukansa kuma tare da wannan 'yan sandan, su ne masu tsaronsa, suka zo suka buɗe mai ƙofa. To saboda akwai masoyan Rarara suna ƙofan gidansa, ana ta mai ihu, ana ta wasa shi haka. Sai wayannan 'yan sanda suka ɗauki wannan washin ya haura kansu, suka ɗauki bindigogi suna ta halbi a sama. To fa ba fa wannan ne matsalar ba, saboda akwai abubuwa da yawa da aka ce zaka iya yin laifi ma ya ma wuce ba a sani ba. To amma fa kamara sai ta kama. Kama wanda kamara ta yi kuma shine ya nuna fuskokin mutanen nan, kuma an san Rarara. Polisawa sun san cewa ga wanda suka tura su su dinga aiki ma Rarara kenan. To shine fa yanzu abin ya jawo musu matsala, inda aka kira su aka ce babu, bai kamata ba a yanayin tsarin su na 'yan sanda su fito da bindigogi su yi halbi a sama, suna bata sunayensu na 'yan sanda kenan. Kuma bullet da suka ta halbi da shi, kaga sun yi asarar abubuwan na gwamnati kenan. Sannan kuma ga mutane a wurin har da yara. Wani abu mun san akwai wani abu da ake kira stray bullet, bullet da za a iya halbawa ba wai saboda ya samu mutum ba, amma saboda ƙarfin shi zai iya tafiya ya samu mutum kuma ya kashe shi ko kuma ya mai illa. To duk wani abubuwan sai ya kawo laifi a kansu sosai, babban laifi, ba ƙaramin laifi ba. Shi yasa har aka hukunta su a cikin wato ɗan ɗaki haka. Aka ce abun ba wai an kai kotu ba ne, a cikin ɗan ɗaki ne na polisawa abinsu suka zauna, aka yanke musu hukunci, an kore su daga aiki. Wannan abin gaskiya babu daɗi, saboda kora daga aiki yanzu nan, na farko kun ga akwai maganar cewa su 'yan sanda ne sun kokoye wa'annan abubuwa. Mun ga abubuwa da yawa da zaka ga a ce mutanen da aka kama ko Boko Haram ko wani abu, ƙarshen su sai kaga an same su cewa sojoji ne na da, saboda sun rasa aikin su. Mutum ne ya saba da power da mulki, sai ka zo ka cire wannan ƙarfin nan a jikin shi. Yanzu in suka aka kore su, wani aiki za su yi kuma? Ni ana ra'ayin gaskiya, na san abin da suka yi gaskiya babban laifi ne, saboda koma ba don a ce bullet da suka yi asarar shi ba, dan rai da suke wurin, wannan irin gangancin da suka yi gaskiya bai kamata ba. Amma fa ni a nawa bai kamata a ce an kore su ba, saboda koran su in wani aiki za su je su yi? Sai ya zo kuma su zo su zama mana wani irin kuma fitina ko annoba kuma a ƙasa. Allah dai ya kiyaye, Allah ya sa kuma 'yan baya su gane su kada su yi irin wani abu ba, saboda yanzu an sa shi akan cewa za a sake koyawa mutanen da suke aiki cewa kada su yi irin wannan abubuwa.
Mu je labari na gaba, maganar Peter Obi kenan. Peter Obi ya tafi London, inda aka tsarar da shi immigration in London kenan a Heathrow Airport. A wurin aka tsaye da shi, aka ce ai an gan shi ya yi laifuffuka da yawa, inda da aka zo aka yi bincike sai ake ganin cewa ai ko wannan ya nemi shugaban kasa a Nigeria. To ba shi bane, sai aka ce ai wani ne da ya yi kama da shi sosai ya yi laifi, inda ake neman shi a London. Kuma yanzu haka ana nan ana bincike akan abin har yanzu. Wani abin ya faru wato 7 ga watan Afrilu nan da muke na shekarar nan na 2023 kenan. To wani abin fa sai ya jawo mutanen Peter Obi ransu ya ɓaci, inda suke cewa ai cin zarafi ne, kuma wannan abin koya aka yan APC ne suka yi, in ji mutane Peter Obi kenan. Inda kuma su APC dama sai aka samu akasi, inda Garba kenan ya fito ya sa a Twitter ɗin shi, ya ɗauki wasu hotuna wadda ga alamu an haɗa ne, yake cewa ai gashi ma gwamnatin APC ne ta je ta taimake shi. Wanda ni kuma a wurina na ga wannan ganganci ne, saboda a matsayin kan nan mutumin da kuke tare da a ce shugaban ƙasa da yake kan mulki yanzu da kuma shugaban ƙasan da aka zaɓa zai shigo, ya kamata kana tantance abubuwan da zaka sa, ka tabbatar cewa abu ne wanda it's legit, abu ne wanda gaskiya ne. Saboda idan aka zaka fara na ganin cewa abubuwan da kake sawa kamar akwai ɗan ƙarya haka ko ba shine gaskiya ba, to zai sa mutane fa su fara tunanin anya wannan mutanen suna da gaskiya a bakin su kuwa. To bai kamata ba saurin kai hukunci ka sa abu ba shine fa cewa a'a ka fa sanin abu ba. Gara abu ka zauna ka tantance. Mu yan jarida mun san da wannan, sai ka tantance gaskiya kafin ka fito da shi. To su kuma mutane Peter Obi suka ce cin zarafi na APC ne suka tafi, ai cewa ai ma mulkin Najeriya ma suna da ƙarfi a London, so duk abin da suka ga dama za su iya sawa a ci zarafin mutum a can London ɗin kenan. Wanda ni a gani na gaskiya ba haka bane. In dai akwai mutanen da suke jin maganar mutane, sai dai mu ce mu 'yan Najeriya kenan muke jin maganar 'yan London, ba wai 'yan London su ji maganar mu ba, da har gwamnatin tarayya za ta kira London ta ce ku yi mana wannan, ku ci zarafin wani saboda mu kuma su yi. Gaskiya nawa ban yarda da wannan ba. Amma fa zan son ji ra'ayinku game da wannan. Shin kuna ganin cewa a'a, abin da aka yi gwamnati ne ta sa aka ci zarafin Peter Obi, ko ku a'a gaskiya akwai abun da zai iya zamana akwai mutum da yake kama da shi tsantsa kuma ya je ya laifi, kuma shi yasa aka tsaye da Peter Obi saboda a yi bincike? Mu je labari na gaba. Labari na gaba kuma shine labarin wato wani mutumi wanda yake cewa ya daɗe da gajarta tun yana primary school, mutane ke ta walakanta shi, mata su ci zarafinsa, baya da wannan ƙarfin, aka ga a kai ya kai guntu haka da yawa. Ya sa shi ya tashi ya ce wa kanshi sai ya nema inda zai yi ya sa kanshi ya yi tsayi. Kuma ɗaya daga cikin abubuwan da mutumin nan ya yi shine ya tafi wurin su malamai irin su kaman bokaye haka su waye duka saboda ya ƙara tsayi. Tukunna ya zo ya samu wani labari cewa akwai wani procedure, wato kaman abubuwan asibiti da za a yi wanda surgery ne zai sa kai tsayi, amma kuma abun fa da zafi, sannan kuma ga tsada. Shi abun shine cewa sai an karya ƙasusuwan ka tukunna, sannan kafin a sassaka maka ƙarafuna a cikin jiki da zai saka ka ƙara tsayi. Haka mutumin nan ya samu ya je ya yi wannan abin da zafin shi da tsadan shi, ya samu ya biya, sai ya samu aka ƙara mishi inci 3, inci 3 fa kaɗai fa, inda yake cewa shi yana son ya samu ya ƙara kamar ya samu inci 10 a kai, kuma sai ya ƙara 3 tukunna. To a cikin shekarar nan, wato watan June kenan nan gaba, zai sake tafiya ya sake yin wani procedure da zai sake ƙara mai tsayi. Kuma duk da abin zafi ne, saboda yanzu sa sake karya ƙashi kuma. Wannan abun na ga ganganci ne gaskiya a nawa ra'ayin. Sannan ga kuɗin da yake kashewa, akalla fa an ce ya kashe kusan 200,000, wato dala kenan, a kuɗin dala kenan. Ku canja dai zuwa naira ku ga ya ne kuɗin zai kasance. Sannan kuma ga zafi, ta ya za ka sa kanka a cikin wannan zafin? Saboda a ɗaya daga cikin abubuwan da ya hujjojin da ya kawo da ya sa ya yi shine cewa mata ba sa kula shi. To wannan abun ya sa shi ya sa baya jin daɗin kansa, ya sa kawai ya ce wa kansa dole ya tashi ya tafi ya yi wannan abun. Kuma ya yi, kuma abin an gani, akwai hotunan da suka nuna cewa ya ɗan ƙara tsayi. Shin menene ra'ayinku ga wannan abun? Shin lallai ne sai mutum ya samu fatar da yake so, ko tsayin da yake so, ko jikin da yake so a duniyan nan, ko yaya? Zan so in ji ra'ayinku game da wannan. Labari na ƙarshe shine wato labarin Achraf Hakimi, wato ɗan ƙwallon nan wanda shi da matan shi ta nemi cewa ya sake ta su rabu kenan. Da aka je kuma magana saki a kotu, sai ta ce tana son kuɗin shi da yayi gaba ɗaya a rayuwar shi lokacin suna da aure kenan, wato kaso 50 daga ciki. To da aka je aka yi bincike, sai aka ga cewa ai kuɗin ma gaba ɗaya, dukiyoyin shi, kuɗin shi, gidajen shi da kowane abubuwan da yake da shi gaba ɗaya Mahaifiyarsa ce take riƙe da shi, sunanta ne a cikin duka wannan abubuwa. To fa abin ya sa mutane da yawa suka fito suna ta magana, inda mutane ke cewa dama mata ba su da alkawari, dama jira take ta samu abu saboda ta ƙarfe mai dukiyoyinsa. Wasu kuma suke ganin cewa a'a, a matsayin ta fa na matar shi dama kuma suna da yara biyu maza, ya kamata a ce tana da kaso na kuɗin shi. Kada ku manta, a law na Turawa, idan har kuka yi aure, to mace tana da haƙƙin kaso 50 daga cikin kuɗinka, ko kuma idan macen ce take da kuɗi, to mijinki yana da kaso 50, saboda ana ganin cewa bayan da za ki arzikin nan ba tare da wani irin sacrifice ko a ce taimako na matanka ba ko na mijinki ba. To irin wannan yana sa duk wanda yake da kuɗin, to sai an haɗa kuɗin an kasa shi rabi a ba mu wanda baya da shi, saboda ana ganin cewa ko ta yaya akwai inda aka yi da wannan mutanen, mata ko miji suke kawo wani taimako da yake sa mutum ya ci gaba har ya samu wannan kuɗin. To ya kamata in har za ku rabu a ɗan ba mu wannan ɗayan da bai da komai wani kaso. To shi yasa mutane suke ganin cewa ai kuwa ai ba laifi ba ne. To wannan abin ya kawo cece kuce tsakanin mata da maza, inda mata ke cewa to ai matar shi ce, ya kamata a ce ta samu wani abu a kuɗin shi, kuma tana da 'ya'yan shi, ko ta yaya yaran za su zauna da ita ne, kaso 50 ai it's okay. Wasu kuma mazan suka kawo suka yi ca, aka ce sam ba haka ba ne, ta ya za a ce ta zo ta ɗauki kuɗin shi gaba ɗaya? Ai akwai wani ɗan ƙwallon wanda da suka rabu da matar shi ta ƙwace komai, inda yanzu haka ya talauce. Saboda haka kariya ne gare shi da cewa da ya sa komai nashi a sunan maman shi. Inda wasu kuma suke cewa a to ai wannan yana nufin cewa shi mama's boy kenan, wato duk abin da uwar shi ta ce shine zai yi. Mutum ɗan shekara 20 da yan kai kuma yana da aure, ta ya za a ce uwarka ce komai? Wai dan ya ce hatta kuɗi ma idan yana so uwar shi yake kira ta yi mishi. To duk wannan abubuwan da ni da ana ra'ayin gani nake cewa da bata nemi kaso 50 ba saboda yayi yawa, amma ta ƙarfi ɗan kaso daidai. Ko da yake idan har ka kai abu kotu, kai zaka iya cewa ga kason da kake so, amma kotu ne za ta tantance ta ga cewa wanne ne ya fito. In har ta sa 50 ɗin nan, an san kotu da za ta yarda, to za ta kasa kuɗin ta dai ce mata a to ga at least kaso 30 ko 20 ko wani abu. Saboda haka ni a nawa ban ga aibinsa ba, sai dai kawai an ce Allah kuma ya kare shi, saboda da a ce su abubuwan na sunan shi ne, da kuwa an karɓa wasu abu dai sai an ƙarfi an ɗiɗɗibi wani abu an bata matar. Amma fa zan so in je menene ra'ayinku, saboda a dai Najeriya yanzu sun rabu biyu, inda mata ke ƙoƙarin cewa ai ba laifinta ba ne, sannan kuma maza kuma suke ganin cewa to ai ko Allah ya taimake shi saboda ya sa kuma a cikin sunan mahaifiyarsa kenan. Amma menene ra'ayinku game da duk wannan labaran da na kawo? Zan zo in ci ra'ayoyinku a ƙasar comment section kenan. Duka duka a nan na kawo muku ƙarshen labarai na yau a tashar Kundin Sumayya. Na gode sosai. Idan har ba ku yi subscribing ba, a garzaya a je a danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa. Idan kuma kuna son ku sani, kuna iya bibiya na a kafafen yada zumunta na Instagram, TikTok, Facebook, har ma da su Snapchat, duka suna nan, da kuma Twitter, saboda ku ƙara sani na. Na gode sosai. Ni ce taku Sumayya Abubakar, sai dan ce mu haɗu a bidiyo na gaba. Sai an jima.
Kundin Sumayya TV na sanyaya zuciya. Kasance da YouTube channel na Sumayya domin faɗakarwa.
Kundin Sumayya.